One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
An samu gawar tsohon shugaban hukumar shige da fice a cikin otal. Rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta ce an samu gawar tsohon shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya, David Parradang, a cikin ɗakin wani hotel. Cikin wani saƙo da kakakin rundunar 'yan sandan birnin, SP Josephine Adeh, ta wallafa a shafinta na X, ta ce an samu gawar Parradang a mace a wani ɗakin otal da ke yankin Area 3 a Abuja, cikin wani yanayi da yake buƙatar bincike. 'Yan sandan sun ce bayanan da suka samu sun nuna cewa a ranar Talata 3 ga watan Maris, Parradang ya kama ɗaki a otal ɗin da nufin yin kwana guda, inda ya biya naira 22,000. Bayan kama ɗakin, wata mace ta ziyarce shi a ɗakin, wadda daga baya ta fice daga ɗakin bayan ƙwace wasu sa'o'i, inda shi kuma aka same shi a mace bayan haka, kamar yadda SP Josephine ta wallafa a shafinta na X. Ta ƙara da cewa yanzu haka 'yan sanda sun faɗaɗa bincike da nufin gano matar domin gano ainihin abin da ya faru har tsohon babban jami'in na shige da fice ya rasa ransa. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta bai san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.